Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na biyu. Na ɗauki jakata da lakwat ɗita na fito falo, na tare da mama tana ware wasu atamfofi. Sau biyu ina ce mata zan tafi, tana min Allah ya tsare hanya. 500 ce a jakata, za ta kai ni ta dawo da ni, amma ba ni da canjin da zan ci wani abu. Kuma yau ɗin wuni za mu yi, sai ƙarfe 4 zuwa 5 za mu taso. Ganin na tsaya sa ta tambaye ni lafiya, na shiga sosa kai. Tsaki kawai mama ta yi ta buɗe post ɗinta da ke gefe. Ta zaro 1000 ta miƙa min tana faɗin, banda shegen iya yinki. Me yasa biki zo kin masa abincin a nan ba? Karɓa ne tare da mata godiya na fita. Ina son mama, ba ta zafafa a al'amuranta. Na san ba wani son zancen aure na da Bilal take ba, musamman yadda duk ƴan uwanta suke sukar abin. Amma tun da ni da Abba muna so, ita ma ta karɓa tana mana addu'a. Sai da muka fito break kafin muka tsaya da Hasna'u. Na ce mata, wai saboda magana jiya ne yasa biki biyo mun ba, kuma na kira ki biki amsa ba? In biyo miki kuma. Ina ce cewa kika yi kowa tashi ta fushe shi, babu ke babu ni. Akan Bilal iyayenki ne kawai ba za ki bari ba. To tunda ni ba iyayenki bace, ai gara na tattara tsimman rayuwa ta na baki guri ko? Tunda bakina ba zai iya yin shiru ba, in na ga abin da ba daidai ba sai na yi magana. Hasna'u ta bani amsa. Sai na rungume ta ina cewa, haba ƙawata, ki banni in kama wa. Ai kin san dai tsakanina da ke ya wuce ƙawance, ke ma ƴar uwata ce. Kina cikin waɗannan waɗanda ba zan rabu da su ba ai. Ta mun banza, da yake na sani ce da laifi, dole na ji haushin abin da ta faɗa akan Bilal, amma kuma ni ma abin da na mata ya shallake wanda ta min. Hakan ta sa na dinga bata haƙuri, har ta sako muka tafi siyan fanke da lemo. Bayan mun zauna na ce mata, amma tsakani da Allah Hansi, dole a riƙa jin kanmu, har idan za ki riƙa taɓa min Yarima. Ya kamata ki rinƙa min kara. Ko ba kya son Bilal, darajar ƙauna da ke tsakanina da shi ai ya cike min kara. Ba na so, ki daina zagin sa a gabana. Idan ma za ki zage shi ki yi a can inda ba zan ji ba. Dai ni ma ba zan miki kara ba sai na rama masa. Ai shi kenan, ni dai ba zan zauna tare da ke ina kallo kina ƙoƙarin jefa kanki a cikin halaka ba. Kuma na shiru na barki. Dole in faɗa miki gaskiya, ko ki ɗauka ko kar ki ɗauka ruwanki. Ta bani amsa. A hasale na ce, auren Bilal ɗin kike kira da halaka Hasna'u? Wai me kike nufi da Bilal ne? Ki gaya min me ya aikata da kike kiran aurensa da jefa kai a halaka? Wani irin mugun hali yake da shi da ban sani ba? Na ƙarasa ina miƙewa tsaye. Watsa hannu ta ce, kin fi ni sanin halakar da nake nufi. Sai dai idan kin so ne zaki yi magana ta mummuna fasara. Akwai halakar duniya da ya wuce mace ta yi rashin dacen mijin aure? Bilal bai dace da ke ba. Ki so ko kar ki so sai na faɗa miki. Ke kike son sa amma shi ba son ki yake ba. Idan ma kuma yana son ki to akwai dalilin sa na haka. Amma ba za ki fahimci abin da nake faɗa miki yanzu ba. Ba kuma na miki fatan ki nadama kin ji maganar masu son ki a san da komai ya lalace miki. Tun wurga maza nan fulili masu ƙaunarki da gaske, ki nemi mijin aure a cikin su. Ina mai tabbatar miki idan har ba Allah ne ya kaddara ba, Bilal ya samu wadda ta fi ki, sai dai ki ji wani zancen wallahi. Ta ƙarasa tana bari na a gurin. A maimakon sulhu sai gashi mun sake tafka wani faɗan. Dan da aka tashi ban tafi ba, sai da na same ta na zazzaga mata rashin mutunci. Na faɗa mata na san baƙin ciki take min ba wani abu ba, saboda na samu wanda yake so na za mu yi auren soyayya da ƙuruciyarmu. Ba irin ta ba da za ta auri tsoho sa'an babanta, shine take min baƙin ciki. Kwaɗayin da ya kai ta ta amsa za ta auri tsoho, shi zai sa ta haɗe baƙin cikinta ta kalle mu ni da Habibi na mu sha soyayyar mu. A bakin titi na cin mata suna jiran a daidaita sahu da ƙawayen mu biyu, Zainab da Husaina. Duk ƴan unguwanmu ne tare muke tafiya dama. Hasna'u ta riƙa kuka, ko a jikina. Su biyun ma da suka shigar mata ne masu fata-fata na tafiya ta na ba su, raina fes, domin babu wanda ya ya taɓa Bilal na bashi. Da ma ta kama kanta ta fita a sabgata da shi sai mu ci gaba da lallaɓa zumuncinmu. Amma ta soka kanta a inda ba a gayyace ta ba. Da na koma gida tsab na kwashe labari na ba Bilal da ya kira ni. Ga mamaki na sai ya ce wai ban kyauta ba. Me yasa zan mata haka? Ya kamata yana ji uzurinta, domin yadda muke da ita kowa ya san ba za ta cutar da ni ba. Kenan ka yarda kana da mugun hali da har za ta riƙa faɗan irin maganganun nan a kanka? Na tambaye shi. Sai ya ce no Halims, ba haka ba ne. Abin da nake nufi da sai ki mata uzuri, ki bi ta a hankali ki ji menene hujjojinta. Amma yanzu abin da kika yi mata gaskiya biki kyauta ba. Ai tsakaninku ya zarce haka. Gaskiya ban ji daɗi ba. Ya riƙa min faɗa har na ji haushi ma na kashe wayar.
Kwana 2 da suka biyo baya ban je makaranta ba, mun sami interval kafin mu fara theory part na jarabawa. Dan a washe gari da mama ta ga har yamma ban ce zan je gidan sa Asna'u ba, ita kuma bata ga ta zo ba, ta tambaye ni ko lafiya? Sai kawai na ce mata jiya da muka taho gadon ƙaya ta wuce gidan yaye su. A washe garin ranar da rana Abba ya dawo daga Enugu sun je wani aiki. Da magariba bayan ya dawo daga masallaci ina ɗakina na idar da sallah, na jiyo yana kwala min kira. Abba ba shi da faɗa. Daga sautin muryarsa na san akwai wani abu. Abin da ya fara zuwar min kuwa ko zancen Bilal zai min. Dan da ya ce kafin ya dawo mu san abin da muke ciki. Yana fita na ga Asna'u zaune. A raina na ce lalle ma, ƙara ta ta kawo komi. Haka na samu guri na zauna. Nan kuwa Abba ya haɗa mu duk mu biyun ya mana kaca-kaca, kowa ya bata laifinta. A yadda ya ce tun da la'asar da ya fita aka bashi labarin mun yi faɗa a makaranta. A raina na riƙa tsine wa munafukai. Na san kuma ba zai wuce Nasir ba ko Musan gidan inji. Su ne ‘yan unguwanmu kuma a gabansu muka yi faɗa. Shi ne ashe sun zo unguwa suna yawo da mu. Abba ya mana kaca-kaca ya ce kuma mu ba juna haƙuri. Sannan idan ya sake jin irin haka, ba faɗa ba sai ya haɗa mu har da duka. Mun san kuma zai aikata. Yana da sanyi da wasa da dariya, amma fa kaifi ɗaya ne. Muddin ya ce zai yi abu zai yi. Da haka muka yi masa alƙawarin hakan ba za ta sake faruwa ba. Washe gari kuwa da muka je makaranta komai ya wuce. Dole dai Hasna'u na lura bata gama hucewa ba, amma ni na sake gaba ɗaya. Yana ta janta har daga ƙarshe ta huce muka ci gaba da sabgoginmu. A ranar Asabar Bilal ya ce zai zo. Dan haɗuwar mu a gidan Anta Labiba bai samu ya dawo ba, sai waya muke yi. Sun sake koma Abuja, an ce wannan watan insha Allah albashinsu zai fara shiga, har ma za a biya su na baya da basu samu ba. Na ji daɗi sosai, ko ba komai magana auren mu za ta taso. Masu ganin ba auren zai yi ba za su ji kunya. Allah ya sani ina son Bilal kamar rai. Yanayinsa da halayyarsa sun yi min a irin mijin da nake fatan aure. Na kuma faɗa na ƙara, cikin wuya ko daɗi zan zauna da shi. Domin shi nake so ba wani abu ba. Duk wanda suke zuwa masu abin hannun da ake ganin sun fi dacewa da ni, ni ba sa gabana. Shi kaɗai nake so. Kuma ina ji a jikina gaba sai mun zama abin da ba a yi zato ba. Do masu gulma sai sun ji kunya. Kamar koyaushe ne masa snacks ɗin samosa da cake, sai dambun nama da Anta Asiya kanwa abban mu ta kawo mana na ɗibar masa. Tsawon fara soyayyar mu Allah ne ke da kullum, amma da sanda Bilal zai zo sai na masa abinci ko wani abin taɓawa da zan bashi. Tun mama na biye min har ta fita sabgata, a ce wata abin na ba na ƙari ba ne. Har ta kai shi zai faɗa min abin da yake so, ko in tambaye shi, ko babu sisinsa haka zan yi ya zo ya cinye har ma ya tafi da saura. Balle kuma a azumi gidanmu yake shan ruwa, idan bai zo ba zan aika masa da shi. Haka in sallah ta yi zan haɗa 19 ta arziki a kai wa Hajja mahaifiyarsa, sannan haɗa masa wanda za su zo da abokansa su ci. Sai an samu mai mutuncin gaske ne a cikinsu zai ɗauki wani abu ya ce min ga tukuici. Amma ni san hakan baya damuna, domin dan Allah nake masa, kuma arzikin so da ƙauna. Sai da na gama jera masa snacks ɗin da kunun aya mai sanyi, kafin na zauna muka gaisa muna kashe juna da murmushin ƙauna. Na cika masa kofi da kunun ayar, ya sha ya gode Allah yana kallo na. Ya ce wato Halims, ban san irin murna da zan yi ba ranar da aka kwala shela ɗaurin aure na da ke. Ina ga sai na hau kan hasumiyan masallaci tsabin murna. Na kyalkyale da dariya, na ce ka dai rufa mana asiri, kar a ce ango ya karya a garin murna aurensa. Ya ce Allah Halims ki san yadda nake jin ki a raina bane. Ke dai kawai Allah ya kai mu ranar da zan nuna miki komai a aikace, ba surutun da kike ɗauka wasa ba. Na sa da kaina ƙasa ina murmushi kawai ba tare da na ce masa komai ba. Ya fara cin samun hira, can ya ce albishirinki Halims. Na ɗago na kalle shi tare da cewa goro. Ya karɓi kunun ayan kafin ya ce albashinmu ya fara shiga. An turo mana na wata 3 jiya. Sosai na ji farin cikin albishir ɗin. Na gyara zama ina cewa kai alhamdulillah na ji daɗi. Na ji daɗi sosai, Allah ya sa albarka. Ya amsa da amin, yana ci gaba da cin kayan gabansa. Hira muka ci gaba da yi, ina jira na ji ya sako zancen aiko sa rana tunda salari ya fara shiga. Amma shiru. Hakan ya sa na ce masa dama ko jiya Abba ya sake min magana. Na ce insha Allah idan ka zo zan gaya maka. To ashe ma jira ya ƙare tunda abin da muke tsammani ya iso. Sai ya shafa kansa ya ce eh wallahi. Ai baba malam ma ya ce kawunku na Galadanci ya masa magana akan akwai bikin da za a yi a can gidan kakanninku. So su ma suna so a haɗa. La bikin Salina ya taso kenan. Na katse shi. Sai ya ce ina ga su ɗin ne. Ya ce wai wata 6 suke so a saka wancan ɗin. Na ɓata fuska na ce har wata 6?
Sai ya kalle ni yana cewa, "Yayi kaɗan ko? Kaɗan ko dai yawa?" Na faɗi yana ɓoye fuskata. Na zata zai tsokane ni akan abin da na faɗa, sai na ji yayi shiru. Da na ɗaga kai na kalle shi na ga yayi shiru, yana kallon center table ɗin da ke aje. Da ‘yar damuwa na ce, "Lafiya dai na ji kayi shiru?" Dan murmushi ya ce, "Ba komai. Kawai ina tunanin yadda al'amura za su kasance ne. Idan son samu ne ni nan da wata 3 ma a kawo ki gidana. Sai dai uzurrukan da suke gabana bana tunanin a shekara ɗaya ma zan iya kammala su." Ya faɗi kamar zai min kuka. Da sauri na kalle shi jin abin da ya faɗa. Ya maraice fuska ce, "Kin san nauyin da suke kaina, Halims. Yanzu fa ba tare da an yi shawara da ni ba aka saka bikin sa Fauziya. Yanzu haka a yadda aka saka ranar auren, saura wata 2 da sati 3 bikin. Da kyar fa na lallaɓa babu malam ɗin aka mai da sa ranar wata 6. A lissafi na idan aka yi nata, kin ga na sallame ta. Sannan na koma kan gini na na ƙarasa. Sai a zo a yi sa ranar mu. Idan na sami yadda nake so ma wata 1 ko 2 za a saka rana. Shi kenan." Kallansa kawai na rinƙa yi na kasa ce masa komai. Ban ma gane kan lissafin da yake ba. An saka auren ƙanwarsa wata 6. Sai an yi nata sannan a zo a fara maganar namu. Aƙalla dai shekara 1 zuwa da rabi yake so ya sake nemowa akan shekara 5 ɗin da muka kwashe. Karo na farko da Bilal ya yi wani abu da na ji haushinsa har raina, amma ban ce komai ba. Da sun koyar da kaina kawai ina jin sa yana cewa, "Kin san na gaya miki har da gadonta na haɗa a ɗawainiyar karatuna. In ba don haka ba waye zai ɗora min wahala aurenta? A ce sai na mata kayan ɗaki dole." Za ka mata mana, tunda ai ba ta da wani yayin da zai mata bayan kai. Kai ne makwafin mahaifinta a yanzu. Na faɗi murya a ciki. Sai ya ce, "Haka ne, idan ina da shi zan mata. Amma a halin da nake ciki yanzu ni ma ai ban tsaya da ƙafata ba. Ga kuma tawa wahala a gabana. Sai yanzu nake da na sani lokacin da Alhaji Lawan ya ce min mu musanye, na bashi kan gona ya bani wani gida complete. Da na karɓi canjin na yi wani abu da su. Kila da tuni yanzu mun haifi Nur da Nurain ko?" Ya ƙarasa da sigar tambaya. Dan murmushi kawai nai. Ya ci gaba da surutun da duk uzurarrukansa ne da ba sa ƙarewa a kullum. Yana son a yi kaza da kaza kafin a yi waye da waye. Jan yadda nake amsa masa maganganun yasa ya ce min, "Ko kin fara jin bacci ne? Na ji kina amsa da kyar." Sai kawai na ce masa eh. Eh murmushi ya ce, "Kar ki damu Halims. Insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe. Kin ji? Jinkirin kuma zai zama alkhairi ne." Nan ma murmushi ne. Na miƙe, ganin shi ma ya miƙe tsaye. Muna tafe yana ci gaba da surutunsa ina bin sa da to har muka je gate. Sai ya juya ya kalle ni yana murmushi ya ce, "Halims menene?" Na buɗe ido na kalle shi na ce, "Me ka gani?" Da yanayinki ya canza mana. Ko akwai abin da baki gaya min ba? Ya ƙarasa yana jingina da ƙofa tare da langaɓe kai, ya kala da ke sake wujijjiga na cikin soyayyarsa. Sai na sauke kai na ƙasa don ma kar ya yaudare ni. Ya ci gaba da cewa, "Ki ci gaba da yi min addu'a. Kin ji? Insha Allah zan baki mamaki." To, Allah ya sa, na bashi amsa. Ya so ya sake jan hira, amma na bashi uzurin kaina na min ciwo. Ya tafi. Sai da na tattare sauran snacks ɗin na kai kicin, kafin na samu mama a falo suna kallo da su Imam. Gefe na samu na zauna ina ɓata fuska. So ɗaya mama ta tambaye ni me ya faru, na ce babu. Ba ta sake ce min komai ba. Wayata da na sa a caji ta fara ƙara, daga ringington ɗin na gane shi ne. Hakan ya sa na zare ta na wuce ɗaki. Sama sama na dinga amsa masa maganganun da duk na gane kame kame ne. Can ya ce min sai da na je aje mashin na shafa na ji babu komai, na ce yau Halims ta yi mantuwa. Mantuwar me? Na tambaye shi. Sai ya dariya ya ce baki min packaging ɗin sauran snacks ina ba. Sannan abincin ma an manta da shi. Dariya da mamaki ya bani lokaci ɗaya, amma sai kawai na bi shi da cewa kash, ai ko na manta. Ko na aiko a karɓa, dan kin san da zan fita ma cewa Hajja ne kara aje min abinci. Ya sake faɗi. Ban san lokacin da nace masa ai kana tafiya su Imam suka cinye. Kai, har da girkin da kika min? Ya faɗi. Sai kawai na ce masa ni dama ban maka girki ba, iya snacks ɗin ne kawai. Ga mamaki na sai na ji ya ce to shikenan, Allah ya tashe mu lafiya. Daga nan ya kashe wayar. Mamaki sosai ya kama ni. Wato dama abincin ya biyo baya. Lallai ma Bilal. Mun saba akalla ko da ya zo zance. Idan ya tafi kafin kwanciya bacci sai mun yi doguwar waya, har sai na fara bacci. Haka da asuba shi zai tashe ni. Amma yau har na gama shirin tafiya makaranta ban ji wayarsa ba. Da yake ban saba ba, duk sai abin ya dame ni. Na manta ma da fashin da na fara yi. Hankali na ya sake tashi da na kira layinsa na ji a kashe. Gaba ɗaya wunin ranar surur na yi shi.
Kowa ya gani sai ya tambaye ni ko ba da lafiya ne. Haka da na dawo, ƙarshe kawai na ce mama kaina ne yake min ciwo. Na shige ɗaki na ci gaba da kiran wayar Bilal. Amma har sannan ƙarfe 5 a kashe. Hansa'u na kira, dan dama bata shiga makaranta ba ita. Bayan mun gaisa na ce mata ta zo don Allah idan ba ta komai. Wallahi lalle aka samun. Na ɗauka ke ma za ki zo ai. Ko kin fasa? Ta bani amsa. Shef na manta gobe za a fara bikin Zainab. Da yake tunda muka yi faɗa da Hansa'u ta ara ta yafa, ni kuma da muka shirya ban ma bi ta kanta ba. Tunda tun asali dama ai shishigi ne yasa ta shigar wa ƙawata faɗa bayan mun fi kusa. Ko an kwanta mun riga mun siya ne, amma da ba zan yi ba. Kina ina? Na tambaye ta. Ta bani amsa da tana gidan su Ummi mai lalle. Sai kawai na zura hijabi na. Mama na mita lalle sai yamma sakaliya zan tafi. Me yasa ba zan bari sai da safe ba tunda ba za ni makaranta ba? Na ce mata ai baki za a min ba ja ba. Na ji daɗi da na samu Hansa'un ita kaɗai. Sauran duk an cire musu sun tafi kankon da za a yi na fati. Tas na kwashe yadda muka yi da shi jiya na gaya mata. Ta gama sauraro na ta yi shiru. Na ce baki ce komai ba. To me zan ce Halima? Ni da kika ce in cire bakina daga sabgarki da Bilal? Yanzu kuma in ce wani abu ki canza min ma'ana? Ta bani amsa. Sai na yi tsaki na ce ke matsalar ki riƙo wallahi. Ba kuma ya riga ya wuce ba kuma? Dan Allah ki bani shawara me ya kamata na yi? Wallahi ji nake kamar na yi ta kurma ihu wallahi. Ko abinci da kyar na iya shan ti, ji nake komai ya tsaya min. Lallai kin yi nisa, to Allah ya taro ki. Ta faɗi tana cire lallan hannunta. Zan yi magana wayata ta yi ƙara. Sai da na saukewa wuya ajiyar zuciya kafin na tashi daga kusa da ita. Yana jin tana cewa ai da ma kin ƙarasa zubar da ajin ya taka wallahi. Ai dai Halima kin ba da mata, Allah ya yafe miki kawai. Gefe can na koma na amsa. Na yi shiru, yana jin sa ya sallama. Sai da ya maimaita su biyu kafin na amsa. Ina kika tafi? Ya yi tambayar kamar wani babana. Na turo baki na ce gidan lalle. Ya yi miki kyau. To ga na a ƙofar gida. Ya za a yi, yunwa nake ji. Na taso daga aiki na je gida kawai na ga wai tuwo Hajiya tai. Da miyar kuka fa. Ya faɗa. Sai na rasa me zan ce ma. Wato saboda an yi abin da baya ci a gidansu, shi yasa ma ya kira ni. Da haka nan ne ba zai kira ba yake nufi ko me? Hello? Ya faɗa jin na yi shiru. Sai na sauke ajiyar zuciya na ce ina zuwa to. Na miƙe ban ko cewa Hansa'u na tafi ba na wuce gida. Yana jingina a jikin lifan ɗinsa kamar kullum, cikin gayu irin na 'yan birni. Idan ka gan shi da yanayin shigarsa, za ka ce ɗan wani hamshakin mai kuɗi ne. Wuce shi ne gida. Ta ƙofar kicin ta baya na shiga. Mu ma tuwon muka yi, amma da lafiyayyen miyar ɗanyen kuɓewa da ta ji naman rago. Sai da na ɗumama miyar kafin na zuba a flax. Na ƙulla man shanu a leda da yajin daddawa, sannan na shirya komai a cikin basket mai murfi. Na haɗa masa da kwalin exotic ɗaya da robar ruwa. Yana zuge basket ɗin mama ta shigo kicin ɗin. Kallo ɗaya ta yi min ta girgiza kai kawai ta fita. Ni ma sum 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 na fice kamar wadda aka kama ta yi sata. Ko da yake satar ma na yi ai. Tabbacin abin da ya kawo shi kenan, yana miƙa masa basket ɗin ya ɗora a gaban mashin ɗinsa ya hau. Ba tare da ya ce min komai ba ya masa ki ya bar wurin. Tsabar mamaki da al'ajabi kawai na bi shi da kallo. Sai na ji zuciyata ta karye. Ban ma sani ba ashe hawaye ne suka balle min. Sai da na fara ganin dishi-dishi kafin na ankara. Ai bari zaki sai kin makance tukunna zaki ɗau mataki. Tabɗeja. Lallai wannan Bilal ɗan ƙarfin halinka ya wuce tunani. Ana tuno wata waƙa da muke muna yara. Wai Allah tsina saurayin kusa da gida. Jiya ya zo, shekaran jiya ya zo, ba sisin kwabo bare na anini. To, ko ya za a ƙarƙe? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.